وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Africa TV 3 a ko'ina kuke a faɗin duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Hajji Ibadar Allah, wanda Dr. Abdullahi Ma'in Kaba ke shigowa domin koyar da mu yanda za mu yi wannan ibada ta hajji. Allah ta'ala ya ba mu ikon zuwa sauke wannan farali kuma ya sami karɓaɓɓe. Na da muhimmanci a ce mun yi kowace ibada a cikin ilimi domin ko ba abotar Allah da jahilci. Ko biyo ni mu je wajen malam domin ɗora bayani daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Akram kallah, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Umar da sauran 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Allah ya mana jagora kuma ya ba mu ikon yin abin da ya kamata.
Amin. Jazakumullahu khairan. Dakta, a shirin da ya gabata muna magana har mun zo batun ɗawafi da batun yadda ake fara shi da hanyoyi guda huɗu da ake bi, da kuma idan mutum ya samu dama a wajen yin, musamman namiji ya tafi da sassarfa, sannan a yawaita addu'a, sannan kun karantar da mu magana ta halatta shi a cikinsa, to kuma sai lokaci ya mana halinsa. Me za mu ɗora dangane da ɗawafi?
Masha Allah, la quwwata illa billah. Alhamdulillah, kamar da muke bayani akan ibadar farko ta umara, ita ce ɗawafi. Wannan ana kiransa ɗawaful qudum.
Na'am.
Saboda ɗawafin kala-kala ne. Akwai ɗawaful qudum, akwai ɗawaful ifada, akwai ɗawaful wada', akwai ɗawaful tatawwu. To ɗawafin farko da alhaji zai yi bayan ya shiga Makka, ɗawafi ne na shiga garin Makka.
Na'am.
Saboda ita Ka'aba, wato tahiyyatul masjid ɗinta shine ɗawafi.
Na'am.
Sabanin sauran masallatai da za a yi raka'a biyu. Saboda haka in mutum ya shiga da ɗawafi zai fara kai tsaye.
Na'am.
To kamar yadda muka bayani, idan mutum ya shiga ɗawafi, idan ya zagayo zai fara daga Hajarul Aswad.
Na'am.
Kuma ya ƙare a Hajarul Aswad. Wato ita Ka'aba a ƙofarta tana kallon gabas.
Na'am.
Hajarul Aswad yana kan kusurwar a gabas maso kudu.
Na'am.
To idan mutum ya faro zai taho ta Multazam, ya wuce ƙofar Ka'aba, ya wuce Maqam Ibrahim, ya zagayo ta Hijr Ismail, inda Bahaushe ke kira Indararo, a Arrukunu Shami kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga nan ba a yin ɗawafi ta cikin wannan Hijr Ismail, wannan rabin ɗaki.
Na'am.
In mutum ya shiga ta nan ɗawafinsa bai cika ba.
To fa sai ya biyo ta waje.
Saboda ita katangar juzu'un minal Ka'aba, ita ma a cikin Ka'aba take. Yawwa. Sun yi wannan ne saboda dalilai ɗayan biyu da suka zo jaddada ginin Ka'aba.
Na'am.
Wasu suka ce asalin abin da suka tara na ginin Ka'abar bai ishe su ba. Don haka sai suka raba ɗakin biyu.
Na'am.
Da ainihin cikin ɗakin da kuma wannan katangar. Wasu kuma suka ce a saboda ba sa son kowa ya shiga Ka'aba, don haka sai suka yi ainihin Ka'aba sai wanda suke so zai shiga.
Na'am.
Sai kuma suka yi wannan Yawwa, wannan ta gama gari.
Hijr Ismail. Na'am, na'am, na'am.
To mutum zai ga zagayo ta baya. Daga nan zai wuce Rukunul Iraqi. Daga Rukunul Iraqi zuwa Rukunul Yamani, duka mutum zai ta wato sa'ayi da kuma ambatan Allah. Idan mutum ya zo Rukunul Yamani ko Rukunul Yamani, wanda yake daura da gate number 1 Babul Malik Abdulaziz, to daga nan zuwa Hajar al-Aswad, suna ta nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a yake zubawa a wajen.
Allahu akbar.
Musamman kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana.
Na'am.
Kuma ana son mutum ya samu dama ya shafi ar-rukunul yamani. Shi shafarsa kawai ake da hannu.
Na'am.
Ba a sumbatarsa, ba a wani abu. Yawwa. Daga ar-rukunul yamani sai a Hajarul Aswad.
Na'am.
To haka mutum zai ta yin wannan zagaye duk sanda ya zo Hajarul Aswad Zai ɗaya daga cikin huɗun can da muka ambata.
Na'am.
Ko ya sumbace shi inda dama, ko ya taɓa da hannu ya sumbaci hannun, bismillah Allahu akbar, ko kuma inda kwagiri ko wani abu a hannunsa in zai yiwu, in ba zai ba kawai ishara daga nesa, bismillah Allahu akbar.
Na'am. Na'am.
To duk sanda ka zo ka yi ɗaya kenan, ka sake zagayowa biyu har ya zuwa guda bakwai. In ka yi guda bakwai, sai in ka samu dama sai ka koma bayan makamu Ibrahim.
Na'am.
In ko damar bata samu ba, ko ina ka yi a farfajiyar masallacin yayi, sai ka yi sallah raka'a biyu, karanta Fatiha da ƙulya da Fatiha da ƙul huwallahu, kamar rakatan alfajiri.
Na'am. Na'am.
To idan kai wannan nafila, sunna ta nuna wato idan a bayan makamu Ibrahim ka yi, kawai gabas za ka ƙara yi, za ka zo inda rijiyar Zamzam take.
Na'am.
Ko da yake yanzu tana ƙarƙashin ƙasa, amma akwai kawunan famfuna a wajen.
Ƙasa, okay, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya sha ya jiƙa jikinsa.
Na'am.
To wannan sunna ce. Kuma duk da niyyar da mutum ya sha Zamzam, Allah zai biya masa buƙatarsa.
Na'am.
Ma'u Zamzam lima shurib, kamar yadda ya tabbata hadisi.
Na'am.
Ruwan Zamzam ruwa ne kai tsaye daga gidan aljanna.
Allahu
Shi yasa yake da wannan albarkar, wanda shi kansa in za a bayani a kansa darasi ne mai zaman kansa.
Na'am. Zai ɗauki. Gaskiya ne.
Asalinsa da albarkarsa da yadda rijiyar take aiki da sauransu. To amma dai ka gama wannan, ka sha Zamzam, ka jiƙa jikinka, za ka iya ɗan samun waje ka huta.
Na'am.
In kuma kana cikin karsashi, to kai tsaye sai ka zarce zuwa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa.
Na'am.
Daga Hajarul Aswad kawai sama za ka yi, za ka zo dutsen Safa.
Na'am.
Akwai hawa na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Amma yanzu duka kusan saboda ci gaba, an filisce dutsen da wani irin
Ƙarau za a ci ko nan.
yawa ko ƙaro ko wani abu haka, sai ɗan ƙit da aka bari a cikin gilas don mutum ya gani.
Ƙwarai.
To in mutum ya hau kan dutsen Safa, zai je ya fuskanci Ka'aba.
Na'am. Na'am.
Zai ta zuba addu'a, yi ta zuba addu'a, yi ta zuba addu'a. Abda'u bima ba da Allahu bihi inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Sannan la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa azza jundahu wa har ya zuwa ƙarshe.
Na'am.
Bayan mutum ya yi wannan yawa Allah kirari, to kuma sai ta zuba addu'o'i na alkhairi, ta zuba addu'o'i, ta zuba addu'o'i gwargwadon hali.
Allahu akbar.
Daga nan sai ya sauko daga wato yawa.
Dutsen Safa da
Kuma ba a yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da buɗaɗɗiyar kafaɗa.
Na'am.
Kana gama ɗawafi, in ka zo za ka yi sallar nafila, za ka rufe kafaɗa.
Na'am.
Maganar buɗe kafaɗa ta ƙare.
Shikenan har a gama aikin hajji.
An gama.
Na'am.
A iya nan manzo Allah da sahabbai suka yi.
Ok, na'am. Ya ɗawafi kaɗai.
Yawwa, ɗawafin ma ɗawafil qudum.
Ƙudum, na'am.
To in ka zo daga nan za ka gangaro ka taho kana ta ambatan Allah. Idan ka zo akwai waɗansu fitilu koraye, wata farfajiya.
Na'am.
To a nan ma ana so kai sassarfa, ka ɗan yi gudu-gudu, sauri-sauri, amma maza kurum banda mata.
Sauri. Na'am. Nan ma. Na'am.
Yawwa, in ka wuce nan sai ka dawo tafiyarka yadda ka saba.
Na'am.
Daga nan za ka je ka hau dutsen Marwa, shi ma ka fuskanto alƙibla.
Na'am.
Irin abin da ka yi a kan dutsen Safa, kwatankwacinsa za ka yi a kan dutsen Marwa.
Na'am.
In ka je ka yi sau ɗaya, in ka dawo daga Marwa zuwa Safa ka yi biyu, in ka koma ka yi uku, in ka dawo ka yi huɗu.
Na'am.
Saboda haka za ka fara da dutsen Safa ka ƙare a Marwa.
Na'am.
Amma waɗanda suke wato ba su sani ba sai su ɗauka sai an je an dawo, wanda wannan zai ji jiki.
Na'am. Maimakon bakwai sai su yi 14 kenan.
14, yawwa.
Wai. Eh, gaskiya.
To wannan akwai jin jiki. Saboda haka ka je ka dawo, ka je ka dawo. In ka yi sau bakwai Shikenan sai ka zuba addu'o'i a ƙarshe akan Marwa.
Na'am. Mm.
To in ka gama kana da zaɓi ko dai a nan wajen in ka fita za ka ga wanzamai da masu aski.
Mm. Na'am.
Yadda namiji ya yi haka mace za ta yi.
Na'am.
To idan an gama sai mutum ya yi saisaye ko ya ƙwalƙwal.
Mm. Na'am.
Ita kuma mace za ta tattara gashinta ta jimƙe shi sai ta yanke gwargwadon kan ɗan yatsa.
Na'am.
Eh, gwargwadon kan ɗan yatsa a gashinta.
Mm. Na'am.
Kuma ba yadda wasu suke yi, za ka gani wani ya zo da almakashi sai kyat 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 kyat, wannan bai yi ba, daɓen kwalo ne.
Mm. Mm. Na'am.
Sai an saisaye kan gaba ɗayansa ko a aske shi gaba ɗaya.
Na'am. Mm.
Kuma aski gaba ɗaya ya fi lada, ya fi romo fiye da saisaye.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ta samun gafara da rahama ga wanda ya ƙwalƙwal.
Mhm. Na'am.
Sai da yawa mai ƙwalƙwal addu'a ɗaya, biyu, uku. Allahumma arhamil al-muhalliqin.
Na'am.
Allah ka gafarta wa ko ka rahama ga masu ƙwalƙwal. Sahabbai suna cewa wal muqassirina, hadda masu saisayen ma.
Na'am.
Sai ana uku annabi ya ce to hadda masu saisaye.
Inda masu wai eh lalle. Na'am.
Yawwa, saboda haka za ka iya take yanke kuma za ka iya bari sai ka dawo masauki ka yi.
Mm. Masauki. Na'am. Mm.
Idan kai wannan kai at-tahallul asghar, wato ka fita daga ƙangi na dokokin ihrami.
Mm. Ihrami. Daga gama ita wannan umarar.
Yawwa, daga nan za ka dawo normal idan tamattu'i ka ɗauko.
Na'am. Mm. Mm. Auto na'am.
Amma idan ifradi ne ko ƙirani to ba magana saisaye ko ƙwalƙwabo a nan har sai ka gama aikin hajji an sako daga Arafa.
Mm. Mhm. To ba hutawa da shi ma ihramin duk.
Babu, babu.
Na'am.
Mai ƙirani da ifradi su suna nan a cikin ruwa.
Mm. Na'am. Mm. Kayansu. Na'am.
Mai tamattu'i ne in ya saisaye ko ya abun nan to shi kenan zai koma kayan gida ya zaman jiran ranar tarwiya 8 ga watan Zulhijja.
Mm. Zai ɗan sarara. Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. To ina ganin malam za mu kwana anan insha Allahu a shiri mai kamawa kuma sai mu ji ranar tarwiya da kuka ambata mana ranar 8 ita kuma me ake yi a wannan rana har mu zo kan batun kwanan Mina, zuwa Arafa da Muzdalifa da kuma zuwa jifan tsakoyi da yin aski na ƙarshe da abubuwan da ake yi a kwanakan ko in ce ayyamut tashrik da ɗawafi na bankwana da kuma dawowan Alhaji zuwa gida insha Allahu. Allah ya ba mu ikon karantar da waɗannan abubuwa. Yan uwa masu kallo, a nan shirin ya dasa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ita yau mu tarwiya me ake yi a cikin ta na aiki da kuma kiyaye waɗannan abubuwa. Tayu Allah ya kira ka ko yau ko gobe, tayu Allah ya kira ki kema so dan ayi ibadar da ilimi. A madadin shi Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba da kuma abokan aiki da suka hada da Muhammad Sunusi da ke ɗaukan foto da kuma tace shi, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Suni ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة.